Kai tsaye, shirin da ofishin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA yake ɗaukar nauyin zuwa tare da babban malaminmu a Sheikh Malam Muhammad Nasiru Yahaya. Kamar yadda aka saba, akwai lambar waya da ake turo tambayoyi a rubuce a kowane lokaci: 09011705197, 09011705157 amin. Sai kuma layin da idan an yi nisa cikin shirin za mu buɗe domin ba ku damar kira a yi tambaya kai tsaye. Kamar yadda muka saba, za mu ba malam lokaci ya gabatar da muƙaddama kafin mu kai ga tambayoyin da kuka riga kuka turo mana. Akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ba mu aron rayuwa da kuma lafiya ya kawo mu a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, shine wata na takwas a lissafin watannin musulunci. Wannan wata, wata ne wanda hadisai sun inganta daga manzo sallallahu alaihi wa sallama na aikinsa da kuma maganganunsa cewa shine wata wanda manzo alaihi salam ya fi yawaita azumi. Ɗaya daga cikin sahabbai, ina jin Usama ne ibn Zaid, Allah ƙara masa yadda, yake cewa aikin Allah, na ga cewa baka yawaita azumi a cikin wasu watanni kamar yadda kake yawaitawa a cikin wannan wata. Sai ce ai shi wannan wata ne wanda mutane da yawa suke rafkanuwa daga cikinsa, wanda ke tsakanin Rajab da kuma ainihin Ramadan. Wata ne wanda ake ɗaga ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare shi. Manzo alaihi salam yake cewa ina fata lokacin da za a ɗaga aiki na ya zama ina azumi. To wannan wata, abinda ake so ga musulmi ya zama in ban da watan Ramadana, to babu watan da za ka fi yawaita azumi a cikinsa domin koyi ga manzon tsira alaihi salatu wassalam. Azumi ibada ce wacce take mai tarin lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hadisai sun sha maimaituwa cewa duk wani aiki da ɗan adam zai yi, to aiki ne wanda yake mai sananniyar lada. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to za a bashi lada 10 a madadinsa. Manzo alaihi salam yake faɗa cikin hadithul qudusi, Allah sai ke cewa sai dai azumi, wannan nawa ne kuma ni ne zan ba da sakamakon sa. To kenan ya kai ɗan uwa, in dai azumi kake so ka yi wanda zai kake so ya samu tagomashi a wajen Allah, to wannan shine watan da aka fi yawaita ko kuma aka fi son yawaita azumi. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, tana cewa ban taɓa ga manzo alaihi salatu wassalam ya azumci wata bi akmalihi daga farkon sa har ƙarshen sa ba sai watan Ramadan. Kuma ban taɓa ga watan da yake yawaita azumi alaihi salam a ciki ba har mu ga cewa kamar ma zai azumce shi gaba ɗaya sai wannan wata na Sha'ban. Saboda haka wata ne wanda azumi yana da tagomashi da matsayi a cikin wannan wata. Ko ba komai, duk abin da aka ce aiki ne na manzo alaihi salam, to musulmin kirki zai so ya kwaikwaya. Tashabbahu in lam takunu mithlahum. Yaudarar da shaidan yake yi mana, sai ka ga wancan wata da ya gabata, watan bakwai, watan Rajab, shine wasu ma suke azumcewa ga baki ɗaya, sai su sha ruwansu su more a cikin wannan wata, har ma aka kira shi wai watan sallar tsofaffi. Kaga idan aka ce sallah, ba maganan azumi a ciki. To yan uwa musulmi, duk lokacin da aka sami wani lokaci na alkhairi kuma sai ka samu wasu sun ƙirƙiro waɗansu bid'o'i a cikin wannan lokaci wanda ba su da asali ga addini. Daga cikin irin waɗannan bid'o'i akwai raya daren nisfu Sha'ban, ma'ana rabinsa, daren 15 gare shi.
Kamar a ce ranar 14 ana gobe 15, to akwai za ka ga wanda suke raya wannan dare ba bacci, da salloli, da karance-karance, da addu'o'i, da duk nau'in waɗansu abubuwa da suka kira da sunan ibada ko kuma neman kusaci zuwa ga Allah. Sannan sai su tashi da azumi a wannan waye garin na 15 ga wata. Wani ma kwata-kwata ba zai taɓa yin azumi a cikin wannan watan ba sai wannan shi kaɗai, kuma ba zai wata ƙiyamun laili a wannan wata ba sai wannan daren shi kaɗai. Da hujja cewa dalilai guda biyu na aya da hadithi sun nuna haka. Faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Mu mun saukar da shi Alƙur'ani a cikin dare mai albarka, kuma mun kasance masu gargaɗi. To Ibn Kathir a tafsirin wannan ayoyi na farkon Dukhan ya kawo yannan hadisai wanda ba su inganta ba zuwa ga manzo alaihi salam, wai cewa lailatul mubaraka ita ce lailatul nisfu Sha'ban, wato daren rabin Sha'ban. Allah ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. A wannan daren ne ake fayyace, ake rarraba duk wani abu al'amari na hikima. Ma'ana shine ake yin budget na shekara. Budget kamar yadda malaman musulunci suka nuna, akwai na shekara da ake yi, sannan kuma akwai na wata-wata, akwai na kullum-kullum. To akwai kuma na asali wanda za a yi tun lokacin halittar ɗan adam. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa sa'idin aw shaqiyyin aw sa'id. To wannan tun farko za a yi wannan kasafi. To Ibn Kathir da kansa ya ce wannan hadisi babu wanda ya inganta a ciki cewa wannan dare nisfu Sha'ban shi ake nufi da ta mubaraka, bal Alqur'ani sashe shi yake fassara sashe. Nan da Allah ce inna anzalnahu, babu sabanin malamai Alqur'ani ake nufi. To kuma a cikin suratul Qadr Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu muka saukar da shi a cikin daren daraja. Kenan daren daraja, daren Lailatul Qadri, kuma shi a cikin watan azumi yake kasancewa, kuma magana mafi rinjaye a goman ƙarshe ta watan Ramadana. To kenan akan haka al-Lailatul Mubaraka ita ce Lailatul Qadri kamar yadda waccan aya ta fassara. Sannan dogaran su na biyu, wai akwai hadisi wanda ina da Ibn Majah ya rawaito hadisin, kuma ma ina jin Tirmidhi in ban manta ba ya rawaito, amma duk hadisan babu wanda ya inganta cewa wai Allah subhanahu wata'ala yana sauka a daren nisfu Sha'ban. Allah yana sauka a wannan dare ya yi wa 'yan adam ta goma shi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Masana hadisi suka ce duk wani hadisi da ya zo da keɓance watan Sha'ban shi kaɗai da wata falala, to babu wanda ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To mu ma ƙaddara ma a ce waccan aya da muka karanta ta Dukhan daren nisfu Sha'ban take nufi. Mu ƙaddara ma hadisan gaba ɗaya sun inganta cewa Allah subhanahu wata'ala yana nuzuli nuzuli da ya dace da zatinsa subhanahu wata'ala. To wannan kuma ba shi ya nuna cewa a ƙirƙiro wata ibada wadda za a yi a wannan daren sakamakon darajarsa ba. Faɗin darajar lokaci ko wuri daban, sannan kuma jingina wata ibada don wannan munasabar daban. Idan muka duba duk darajar lokaci, duk darajar wuri, in dai ba Allah ne ce ga ibada kaza wacce za a yi ba, ko manzo alaihi salam ce ga ibada kaza, to duk wanda zai wannan zai yi bid'a ne a cikin addini. A Nana Maimuna, Allah ya ƙara mata yadda, akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ganta tana azumi a wunin Juma'a, saboda ta sha jin hadisai na manzo alaihi salam cewa mafi alkhairin wunin da rana ta bullo a ciki shine wunin Juma'a. A cikinsa aka halicci Annabi Adam, a cikinsa aka saka shi a cikin aljanna, a cikinsa aka saukar da shi, kuma da kiyama ba za ta kasance ba face sai ranar Juma'a. To wannan dalilai da falaloli sai take ga, to ai wannan wuni ne mai daraja wanda ya kamata kenan a ce ma ai wani azumi na musamman a ciki. Manzo alaihi salam da ya ganta tana azumi sai ce, azumi kike yi? Ta ce eh. Sai ce, kin yi azumi a jiya? Ta ce a'a.
To za ki yi azumi a gobe? Ta ce a, sai ce to ki ajiye shi. Ma'ana an hana mutum ya ware wunin Juma'a da wata ibada ta musamman da zimma cewa ai wuni ne mai daraja. Hakanan ba a yadda mutum ya ware daren Juma'a da wata ibada ta musamman saboda yana daren Juma'a ba. Abinda zan iya tuna nassi ya zo, manzo alaihi salatu wassalam yana cewa ku yawaita mun salati daren Juma'a da kuma wunin Juma'a. Kaga yanzu idan mutum ya taƙarƙare yayi ta salati ga manzo alaihi salam daren Juma'a, yayi ta salati, to yana da hujja, domin hadisi ne manzo Allah ya faɗa mana ya ce a yawaita masa salati a wannan dare. Mun samu certificate, mun samu izini daga manzon tsira alaihi salatu wassalam. In ba salati da ya ce a yawaita a daren Juma'a, manzo Allah bai keɓance wata ibada ya ce a keɓance daren Juma'a ko wani Juma'a da ita ba. To haka nan shi wannan dare na rabin watan Sha'ban ko kuma waye garinsa, ko da a ce mun kaddara kamar yadda na faɗa shine dare wanda yake wato ainihin mai albarka wanda aka sauke Qur'ani, inda ma a ce ya inganta, kuma a ce wancan nuzuli da aka ambata shi ma inganta, to sai mu ce kuma amma wannan hadisan ko wasunsu ba su zo da wata ibada ta musamman na ce ga wasu salloli adadin raka'o'i kaza, za a karanta kaza na surori bayan Fatiha, sannan za a karanta kaza na azkar, za a yi kaza na addu'o'i. Wannan babu wanda ya inganta daga aikin manzo sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin halifofinsa wanda suke ainihin shiryayyu masu shiryawa. Abinda wasu malamai suke cewa akwai wasu ubbat masu tsananin son ibada, wasu daga cikin tabi'ai aka ga suna ƙirƙiro wasu salloli da wasu ibadodi sakamakon wato ainihin wancan hadisi wanda ba su inganta ba a cikin falalan watan wato ainihin watan Sha'ban ko kuma rabin watan Sha'ban. Mu gane cewa mafi alkhairin shiryawa ita ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu daga cikin tabi'ai akwai wanda za ga cewa ana hikaito wai khushu'in su da kuma tasirantuwarsu da Ƙur'ani ta kai idan mutum ya ji ana karatun Alƙur'ani sai yanke jiki ya faɗi, wani ma ya some, wani ya fita a cikin hayyacinsa da abin da ya kama da haka. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wannan wuce gona da iri ne, domin darajar su da matsayin su bai kai na sahabban manzo alaihi salam ba. Su ne aka wato suka rayu da manzo alaihi salam, aka sauke Alƙur'ani a lokacin su. Ba wanda ya kai darajar sahabbai ko imanin su ko sanin me Qur'ani yake ɗauke da shi ko menene ya dace a yi ta fuskar addini, babu wanda ya kai su wannan matsayin. Amma ba a taɓa rawaito ga wani sahabi ana karatun Alƙur'ani an ga ya yanke jiki ya faɗi ba, ko ana zikirin Allah ya yanke jiki ya shiɗe, babu wannan. To ashe kuma duk abin da zai zamo ya saɓa wa shirewa tasu, ta wannan abun akwai alamar tambaya a kansa. Annabawa su suka fi kowa sanin Allah da abin da Allah yake so a yi, kuma wanda suke tare da su, ma'ana sahabban su suka fi kowa sanin wannan. Allah da ya jero annabawa a cikin Suratul An'am, Allah sai ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Wa'annan da aka zano, wa'annan annabawa ma'ana su 18, Allah sai ce su ne wanda Allah ya shiryar, saboda haka kai koyi da shiryar su. Manzo Allah ke faɗa ma wannan. Ashe kenan wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiryawa ita ce ta manzo tsira da aminci suka tabbata a gare shi. Wannan bayanai ba su nuna cewa ya haramta mutum ya yi ƙiyamun laili a daren wato rabin Sha'ban in dai dama yana sallolinsa na dare. Wannan bayani bai hana mutum ya azumi a waye garin 15 ga watan Sha'ban ba. Ma'ana dama ya saba azummukansa. Akwai wanda za ga yana ƙoƙari ya azumce wajen kwana 20 a wannan wata, wani ma sama da haka, wani ƙasa da haka. Wani kuma za ga cewa azuminsa na Litinin da Alhamis baya fashi, wani kuma yana siyamu Dawud. To da za mu kaddara a ce azumin mutum na Alhamis ko Litinin ya faɗo a 15 ga watan Sha'ban, ba wani malami da ya ce kada kai wannan azumin, domin baka yi shi ba dan ka keɓance wannan 15 ga Sha'ban. A'a, kawai ko nawa ne ga Sha'ban Litinin ce kuma dama kana azumi, ko nawa ne ga Sha'ban Alhamis ce dama kana azumi.
Ko kuma kana siyamu Dawud, yau azumi gobe shan ruwa. To sai ya zama ka yi azumi jiya 14, waye garin 15 shine za ka yi azumi. To wannan ba wata matsala, tun da dama azumi ne wanda ka riga ka saba. Abin da ake magana kawai ka keɓance wunin saboda sunansa 15 ga Sha'ban ka ce za ka yi azumi, keɓance daren saboda sunansa daren 15 ga Sha'ban da wasu salloli ko ibadodi, to wannan shine abin da muka yi bayani, bid'a ce a cikin addinin Musulunci. Ita kuma bid'a sunanta cin gyara ga manzo alaihi salam, ko dai wato wani abu muhimmi da ya kamata a yi manzo Allah bai yi ba, yanzu ga wani basirarsa ta kai ya gano abun, bari ya zo ya yi. Ko kuma a'a, Allah ya kiyaye ma tuhuma ga manzo alaihi salam, wani muhimmin abu da ya kamata bayi su sani su kusaci Allah alaihi salam kenan, ya koma ga Allah bai faɗa ba, yanzu ga wani na so ya faɗa musu. Wannan kowa ya yarda cewa babban kuskure ne kuma ƙofa ce ta halaka in dai mutum bai janye ba. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana dace wannan wata, wato ya zama mun raya shi da azumin muka sama da abin da muke yi kafin shi. Kuma daga ƙarshe, kamar yadda malamai suke cewa, wannan azummuka da ake so a yi a cikin wannan wata kaman sallolin nafila ne da aka shar'anta mana kafin wasu salloli. An shar'anta mana mu yi nafila kafin sallar asuba, an shar'anta mana mu yi nafila kafin sallar wato ainihin azahar ko bayan ta ko bayan magariba. To wannan azumin zai sa mutumin da ya daɗe a cikin watanni bai azumi ba, yin azummuka a cikin wannan watan zai tuno maka da wata ibada wai ita azumi. Lokacin da zaka shiga Ramadan dama jikinka ya ɗan saba. Yanzu duk mutumin da ya samu tsawon lokaci baya azumi na Litinin ko Alhamis ko uku a kowane wata, to sai kaga in ya shiga Ramadan nan da nan ya mantuwa, musamman biyar ɗin farko, kawai sai ga ya manta yana cin abinci da rana ko kuma ainihin da hantsi, saboda bakinsa ya daɗe kullum a buɗe yake. To yin wannan azumuka zai tuna maka ga wata ibada makamancin ta zaka fuskanta. Sannan kuma malamai suke cewa duk lokacin da ka fuskanci Allah da wata ibada kafin wata ibada, to wannan kaman addu'a ce da fatan sakamakon wannan ibada da nake yi wacce take ina fuskantar wacce tafi ta matsayi, Allah ka bani dama ne waccan. Ma'ana kamar mutumin da yake azumi yanzu wata ibada ce yake domin Allah ya bashi gamdakatar ya samu azumta watan Ramadana yadda ya kamata ya azumce shi domin samun dacewa a wajen Allah subhanahu wataala. Muna fata Allah ya datar da mu ya dora mu akan daidai. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu sauraro, kada a manta ana tare da shirin Fatawa kai tsaye a nan tashar Rediyo Jigawa. Za a iya ci gaba da turo saƙonnin tambayoyi a wannan layi 09011705197, 09011705197. Yanzu lokaci ne za mu karanto tambayoyin da kuka riga kuka turo, inda za mu tashi akan tambayar da ta fito daga Malam Muhammad Abdullahi. Yana cewa ina yi wa malam fatan alkhairi, kuma ina son malam ya mini ƙarin bayani dangane da yanka da ake yi a cikin shari'a. Domin na ji wasu suna cewa idan aka yanka dabba ko wani abin yanka kamar tsuntsu ko kaza, to idan bai shura ba ba za a ci naman ba. Yayin da wasu kuma suke cewa ko da bai shura ba, idan jini ya zubo to za a iya amfani da wannan abin da aka yanka.
To za mu ga akwai hadisi da ya yi magana akan wato abin yanka, abin da za a yanka da shi, ma'ana kamar wuƙa kenan. Hadisin sai ya ce wato ma anhara dama, duk abin da ya zamo ya zubar da jini. Duk da cewa hadisin yana magana akan abin da za a yanka da shi, ba wai dabba da za a yanka ba. Amma abin da za mu fahimta a wannan, zubar da jini, jini ya fita a jikin dabba, yana daga cikin sharaɗi na ita wannan dabba a gamsu cewa yanka ta aka yi ba mutuwa ta yi ba. To babu wato sharɗanci, ma'ana sharaɗi akan cewa sai dabba ta shishshura sannan za a ce ainihin a ci namanta idan aka yanka ta. Ko kuma a ce idan an yanka dabba ta tashi tsaye, irin wannan na ga tana faruwa. Musamman akwai wani rago da na gani da wani zakara a social media, ga su nan an yanka. Wani ma ‘yar fata ce kawai ta riƙe kan bai faɗi ba, amma ga dabba nan ta tashi tsaye. To an tambayi Ibn al-Qasim da kuma Abdullah bin Wahab. Ibn al-Qasim shine Abdulrahman bin al-Qasim, Ɗaya daga cikin manyan-manyan almajiran Imam Malik. Bar Ibn Qasim zaka ce kaman shine ginshiki ma a mazhabar Malik, domin shine ma'abucin littafin Mudawwana. A fage na Malikiya babu kaman littafin Mudawwana wanda Ibn Qasim ne ya rubuta shi, shine ma'abucinsa. To an tambayi waɗannan manyan malamai dangane da dabbar da aka yanka ta tashi. To sai suka ce idan aka yanka dabba jini ya zuba, ko bata motsa ba babu wani abu, kuma da za ta tashi ma ta yi tafiya babu wani abu. Ma'ana abin da kawai ake buƙata, wuƙan nan ko abin yankan nan ya yanke maƙogaro, kuma ya yanke wannan jijiyoyi guda biyu, shine jannayi. Wannan abubuwan guda biyu, har ma akwai saɓanin malamai, shin wai da maƙogaro da wannan jijiya biyu sai an yanke su ga baki ɗaya, ko ko idan aka yanke wani sashe to zai wadatar? A jamhurin malamai suka ce dole sai an yanke maƙogaro da wannan jijiyoyi guda biyu, su ne jannaye, ma'ana wanda suke gefen nan. Hanafawa suna ganin idan aka yanke maƙogaro ko da da jijiya ɗaya ne dabba ta mutu, to wannan ya halatta a ci wannan dabba. Saboda haka kenan shurawa ta dabba tana nuna cikakkiyar lafiyar jikinta, amma ba wai tana nuna idan hakan bata kasance ba za a ci ba. Muddin dai jini ya zuba, to shikenan, kuma an yanke waɗannan jijiyoyi da maƙogaro a ɗorawa ɗaya. Dama daga cikin abin da malamai suka nuna ba zai yi ba yanzu, kaman a ce an yanke maƙogaro shi kaɗai, shikenan kawai ya ɗauka ya gama yanka, sai aka saki dabba, sai aka kawai ta tashi, sai aka duba wannan jijiyoyi biyu ba a yanke su ba, to wannan dabba ba za a ci ta ba. Saboda in aka ce za a sake maidawa a sake yanka yanka na biyu, kenan wancan an rau an kai makasarta, wato an zartar da makasa wanda wahala ta ma ta rayu. To kuma sana ce a dawo a yanke wannan kawai, sai dai wasu malamai suka ce sai dai idan abu ne a kusa, mutum na yanke makogaron zai ɗaga wuƙa sai aka ce akwai jijiya biyu baka yanke su ba, shikenan sai ya gama da su. Amma in dai har ya ɗaga wukar aka an samu tazara, to wannan dabba ba za a ci ta ba. Amma muddin an yanke makogaro da jijiyoyi biyu, jini kuma ya zuba, ko ta shura ko bata shura ba, ya halatta a ci wannan nama.
To akan makalla, ban sani ba ko za mu haɗa, akwai wata tambayar da ba mu ɗauka da ita ba amma tana da alaƙa da wannan, da yake magana wai hukuncin dabbar da kamar aka buge ta, domin ya ji an ce in an buge dabba akwai wanda suke ganin inda za a bar ta mutuwa za ta yi, to bai halasta a yanka ta ba.
To wato akwai wannan farkon suratu a Ma'ida. Da Allah ke cewa hurrimat alaykum al-maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiyatu ma akala sabu'u, sai aka ce illa ma zakkaitum. Wato an haramta muku mushe da jini, sai aka faɗi wannan dabbobi, wal munkhaniqatu, da wadda ya zama an makare ta, wal mawqudatu, da kuma wadda aka yi mata duka kan wani abu mai nauyi aka dake ta, wal mutaraddiyatu, da wadda ta gangaro daga kan dutse ta faɗo ko wani abu sama, wan natihatu, da kuma wacce wata ta soke ta daga ho, wa ma akala sabu'u, da kuma abin da zakoki suka ci, misali kamar kyarkeci ko kura, duk dai irin wannan namun jeji a samu sun ci wani ɓangare kuma gashi bata mutu ba. To Allah sai ce illa ma zakkaitum. To a nan malamai suka samu saɓani. Akwai abin da ake kira istithna'i muttasili, akwai istithna'i munqati, ma'ana togaciya haɗaɗɗiya da kuma rababbiya. To nan da aka ce illa ma zakkaitum, sai dai wanda kuka yanka. To sai dai abin da kuka yanka daga cikin wa'yancan da aka zana kun samu ba su mutu ba, sai kuka yanka. Haka ake nufi, ko sai dai abin da aka yanka ba daga cikin waɗannan ba? Wannan shine mahallin saɓani. Mazhaban mu ta Malikiya, da yake mazhaba ce akwai taka tsantsan da tsantseni, suka ce a cikin wayancan da aka zana duk wadda an zarta makasarta, to wannan a kawo ka ba za ta yi ba. Misali, da sa da sa suna faɗa, kawai sai wani ya luma ma ɗan uwansa ƙaho, kawai sai yan hanji ga suna sun fito. To yanzu wannan za a yanka shi ko kuma ba za a yanka ba? Ga al'ada mu in an hanji suka fito za a ce ai kawai wannan ya riga tashi daga aiki, mutuwa zai yi, musamman a ce gashi an huje hanjin ma, kawai abin da yake ciki yana ta zuba. To sai a ce wannan ai shi kenan. Ko kuma a ce dabba abin nan mota ta taho ta banke ta, ƙugun nan ya karye, kila ma an ragargaje wajen ƙafafuwan. Kawai wannan ana ganin ba za ta tashi ba. Kaga duk wannan za a ce kamar an kai makasarta. To su Malikawa suka ce duk wadda aka zana ɗin nan ya zama an zarta makasa, ma'ana ta kai yadda kowa ya yanke ƙauna ba za ta rayu ba, to a wajen Malikawa ba za a yanka ba. Su kuma Shafi'awa sai suka ce a'a, wannan illa ma zakaitum illa ma adaraktum zakatahu, sai dai abin da kuka riski yankan shi, ma'ana kuka same shi da rai bai mutu ba kuka yanka, to shikenan. Wanda kamar yadda nakan faɗa cewa wannan hali da muke ciki yanzu, to da wahala mutum ya tafi a malikanci, dole da ƙila sha yanzu ma Salisu a ce irin ragon nan na wajen 300,000 ko ma 500,000, ko a ce irin san miliyan 3 wani ya huda shi, ai kawai sai a ce an ajiye maliki an aro Shafi'iyya, kawai sai a yanke shi kawai a yi ta sha'ani. Saboda haka dai ni a fahimta ta, inda an same shi da rai cikakken rayuwa aka yanka shi kawai shi kenan.
Tambayar gaba ta fito daga wajen Malama Fauziya Musa Itas Gadau, jihar Bauchi, take cewa ina so malam ya yi mini bayani akan kwanaki, wato bambanci tsakanin aljani da shaiɗan ta fuskar halitta da kuma ma'ana.
To, wato babu wata halitta, wani jinsi da zaka ce wato abin nan ka ce wato shaiɗanu haka zalla. A'a, shi shaiɗani akwai shi a cikin aljanu, akwai shi a cikin 'yan adam. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Kaga sai aka ce shayatin al-insi wal jinni. Haka nan wato Allah ya ce haka muka kaddara su zama abokan gaba ga kowane annabi, shaidanu a cikin jinsin mutane da kuma jinsin aljanu. To wane ne ake ce ma shaidan? Shine duk wani kangararre. Yanzu mu kanmu da Hausa za a ce kaga wani shaidanin yaro, ma'ana wani kangararre hatsabibi. To duk wanda ya zamo kangararre hatsabibi a cikin yan adam ko a cikin aljanu shi ake ce ma shaidani. Eh.
Sai kuma tambayar Malam Kabiru Musa, ƙaramar hukumar Ringim, yake cewa kar makalla, shin lallai ne sai a zama na biyu ake yin salatu manzon Allah Ibrahimi, ko kuwa ana yi ko da a raka'a ta farko?
Wannan matsala ce khilafiyya tsakanin malamai. Salatin Ibrahimiyya abin da na sani kauli uku ne na malamai. Su Malikawa suna cewa sunna ce mu'akkada, sallah ce mai ƙarfi a tahiya ta sallamewa. In muka ce tahiya ta sallamewa, ko dai in sallah mai zama biyu ce to zama na biyu, in kuma mai zama ɗaya ce kamar asuba da juma'a to a wannan zaman. Saboda haka sunna ce mu'akkada. Su kuma Hambalawa suna cewa wajibi ne yin salatin Ibrahimiyya a zaman sallamewa. Ma'ana in sallah mai zama biyu ce a zama na biyu, in mai zama ɗaya ce a wannan zaman, kamar yadda muka ambaci juma'a ko asuba. To su Shafi'awa su ne suke cewa salatin Ibrahimiyya wajibi ne a zama na farko da na ƙarshe idan sallah mai zama biyu ce. To amma gaskiya abin da zai nuna dacewar wanda ba su wajabta salatin Ibrahimiyya ba a zama na farko shine ingantaccen hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito shi, cewa manzo alaihi salatu wassalam a zaman farko yana yin zama takaitacce, kai ka ce ya zauna akan garwashin wuta. Kaga wanda ya zauna akan garwashin wuta baya dadewa. To in ku da manzo alaihi salam zai karanta lafazin tahiyya gabaki ɗaya da salatin Ibrahimiyya gaba ɗaya, za a ga wannan zaman ya ɗan tsawaita. To shi ya sanya fatawa mafi inganci ba za a yi salatin Ibrahimiyya ba a zama na farko ga sallah mai zama biyu. Saboda haka sai da a yi lafazin tahiyya shi kaɗai daga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, shikenan sai a tashi.
Insha Allah. Tambayar gaba mai ita bai rubuta suna ba, amma dai ya fara da yi wa malam fatan alheri, kuma yake cewa kar makalla, mutum ne ya yi sallar magriba yana jira ya yi sallar isha'i da alwalarsa ta magriba ɗin domin bata karye ba. Amma sai ya sake wata alwalar domin neman lada. Amma kuma bayan da ya shiga sallar isha'i sai ya ga lam'a a alwalar da ya yi ta biyu. Shin zai iya ci gaba da sallar ko kuwa sai dai ya yanke ya sake alwala?
To an ambaci abubuwa da suke warware alwala. Daga cikin abin da yake warware alwala, babu alwala akan alwala. Ma'ana Mutum ya gamsu yana da alwala, to kuma sai ya ga bari ya yi wata alwalar. To muƙaddara yana cikin yi sai ruwan ya ƙare, kun ba wani da zai ƙarasa, in ya je sallar sallarsa ta yi, tunda ya gamsu dama waccan alwalar akwai ta. Saboda haka yin sabuwar alwala akan tsohuwa bai ɓata tsohuwar ba, inda yana daga cikin sharuɗan ɓata tsohuwar to sai a ce wannan alwalarsa ba ta yi ba.
Sai kuma tambayar da ta fito daga wajen Malam Isa Sa'idu Jata, ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi, ke cewa malam, ko ya halasta matar aure ta yi aikin asibiti ko kuma yin rigakafi da ake yi na gida-gida?
Irin wannan ayyuka wato addinin musulunci bai haramta ba. Kawai abin da za a ce ma duk wata musulma da za ta yi wannan aikin ta kiyaye dokokin musulunci, wannan ya zama wajibi a kanta. Za ta yi aikin asibiti to ta yi shigar da addinin musulunci ya wajabta wa ya mace. Sannan daga cikin abin da musulunci ya wajabta, kada a samu keɓantuwa tsakaninta da wani namiji wanda ba muharraminta ba. Misali a ce ga wani duti na dare, wai tana da dutin dare, tana da mijinta ko ba mata da miji, wai kuma ga wani namiji shi ma yana dutin dare, su biyu su kwana wuri ɗaya, to wannan addinin musulunci ya haramta wannan, kada ta yadda da wannan. Ko kuma wata kwarkwasa ko wata hira ko wata magana da babu dalilin yin ta, ba ta da alaƙa da wannan aiki, to wannan abubuwa duk su ne ya kamata tambayi malamai wace irin shiga musulunci ya wajabta wa musulma, wace irin faɗi tashi ko wace irin mu'amala musulunci ya wajabta ma ya mace tsakaninta da wanda yake ajnabi. Idan ta kiyaye wannan shikenan, in mai mata aure ce mijinta ya bata izini ta je ta yi, in ma wanda bata da aure ce to shikenan ta je ta kiyaye abin da musulunci ya wajabta mata shikenan.
Sai kuma tambayar Malam Basiru Gambo Koren Mato, Allah sa na faɗi sunan daidai, inda yake son sanin hukuncin matar da ta yi auren kisan wuta.
To, abin da malamai suka ambata akwai almuhallil da almuhallal da almuhallalu lahu. Almuhallil shine ake kira attaisul musta'ar, wato ma'ana a bunsurun aro, wanda zai auri waccan don ya halatta ma mijinta na farko. Shi kuma almuhallal ita ce matar wacce za a halatta. Almuhallalu lahu shi kuma mijin da za a halatta wa matar. To abin da malamai suke cewa, ita matar tunaninta shi kaɗai, ma'ana manufarta ko kuma yarjejeniyarta da mijinta na farko, ma'ana sun rabu igiyoyi sun ƙare, ya ce mata to kin ga ki je ki aure duk yadda za a yi ki yadda za ku rabu, ni kuma idan kika dawo zan dawo da ke. Ko kun bai ma sani ba, ita ƙudurta a ranta tunda tana son wannan miji nata, kawai dai hali ne yasa dole an rabu ba yadda za a yi, kuma igiyoyi sun ƙare sai ta yi wani auren. To sai ta ƙudurce a ranta ita ko bari ta yi aure duk yadda za a yi sai ta ɓata wa mijin nan na biyu, ko ta yi masa abubuwa da zai sa dole ya sake ta don ta koma wajen mijinta na farko. To wannan biyun ba su da tasiri, ko su yi ittifaki shi da ita ko kuma ta ƙudurce ita, wannan bai da tasiri. Kawai idan sun yi wannan, ita da shi suka haɗa kai aka cuci miji na biyu, to wannan alhakin cutar da shi Allah zai tambaye su. Wannan kuma zai tasiri ga ingancin aurenta da mijin wato na farko ba, domin igiya ba a hannunta take ba, kuma ba zai tasiri a wajen dawo ta mijinta na biyu ba. Ko kuma ita ce kawai ta ƙudurta mijinta na farko bai sani ba, bari duk yadda za a yi ta dugunzuma shi, ta ɓata masa, ta masa abin da baya so, ya zuci ya sake ta, ta yi idda ta koma gun mijinta na farko, to ita za ta ɗauki wannan zunubi. Amma dai muddin mijin shi da kansa ya sake ta kuma an yi sahihin aure, an samu saduwa da shari'a ta yadda da ita, kuma ya zama ya sake ta, to idan ta koma gun mijinta na farko aure ya yi. Abinda musulunci bai yadda ba ko kuma ya nuna cewa idan an yi shi aure bai yi ba, ko dai a haɗa baki da shi mijinta na biyu da tsohon miji, ya ce masa wane na samu labari kun rabu da wance kuma igiyoyinku sun ƙare, to ka sha kuruminka, ni zan aure ta, da na aure ta na san ta a matsayin ya mace, kawai zan sako maka ita domin ta yi idda ka aure ta. Ko kuma shi mijin ya zai samu ne cewa ne kaga wallahi matata igiyoyinmu sun ƙare kuma yanzu dole sai ta wani aure, to na maka alƙawarin kuɗi ma zan baka, hatta sadaki ne zan baka, idan kuka yi aure kuka tare kwana ɗaya biyu sati ɗaya kawai ka sako ta. Ya amince, Ko kuma a ita da wancan sabon mijin suka yi wani yarjejeniyar. To duk wannan gabaki ɗayansu idan dai da masaniyar shi miji na biyu, ko shi kawai ya ƙudurta, bai ma faɗa ma kowa ba, bare ni ko na aure ta kawai saboda in sakan ma wani ita bayan na san ta a matsayin ya mace ta idda ya aure ta, to wannan auren nasa babu shi, kuma wancan na biyun shi ma babu shi. Kuma shi wannan ɗin idan suka yi ittifaƙi da tsohon miji duk an tsine masu. Malam mai nuniya yana cewa la'anan nabiyyu muhallilan wa muhallalan, wato manzo alaihi salatu wassalam ya tsere ya tsine wa shi wanda aka halatta wa da wanda shi ma halatta din, shi yasa aka kiranta shi aka amince shi a taisul musa'ara. Kuma Sayyidina Uthman bin Affan ma in ban manta wani athar nasa ba yana cewa ahir kada a zo min da wani mutumin da ya auri wata mata dan ya halatta ga wancan face sai na masa bulala irin bulalan mazinaci. Kuma da zai sake ta wancan ya aure ta, to duk biyun za a yi wannan bulala irin ta mazinaci, ma'ana bulala ɗari ɗari in ba su taɓa aure ba kenan.
Sai kuma tambayar gaba da ke cewa akan makalla ko menene hukuncin yaron da yake zaman jiyyar babansa a asibiti, wani ya zo dubiya ya ba da kuɗi domin su rage kuɗin magani, sai ya ɗauki kuɗin ya bi mutumin ya bashi ya ce ba sa so. Mai tambayar bai rubuta suna ba.
To man Salisu, ba mu san dalili ba. Ta yiwu shi yaron yana jin tsoron gori ko wata magana mara daɗi ta biyo baya, wala Allah ya zamo yana son wannan mutumin ba da zuciya ɗaya ba da wannan kuɗin ba. Ƙila wani abu ne da yake so ya yi gori saboda shi, ko kuma wato ƙila wani abu ne wanda ya ba da wannan taimakon ya tsanantu da shi zuwa ga wani abu wanda ba daidai ba nan gaba. To idan ya zama ya fahimci akwai wata mummunan manufa da ta sa ya bayar bai karɓa ba, za mu ce ya yi laifi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya ga cewa mahaifinsa ya wadatu daga wannan kuɗin. Shi wancan ɗin shi kansa abin tausayi ne. In kyautan nema ko taimakon wancan da ya kawo ɗin shi ya kamata a baiwa. To irin wannan kuma sai ya masa tafsili. Ba wai kawai duk mutumin da ya kawo kyauta aka ce ba za a karɓa ba ransa zai soso. To amma in irin wannan ɗin in yaron yana da basira ya mu'amala, misali babansa mai kuɗi ne, ƙila a wannan jiyan ma da yake ɗaukar nauyin wasu yake yi. Shi kuma wancan bawan Allah ƙutu yaumin ne. Sai ya zo ya ƙarfin hali ya kawo 1,000 ko 2,000, sai ce to wane muna godiya wallahi ba dan mun rena abin da ka kawo ba, mun san halin da kake ciki, mu ya kamata mu taimaka maka. To amma yanzu Alhaji duk da halin da yake ciki kaji kaji ma irin mutanen da ya ɗauki nauyi a yi musu kaza. Saboda ka wannan wani abu ne wanda ba rena muka yi ba amma kai muke tausayi, ka je ka riƙe, mun gode, Allah ba da ladan niyya. To idan irin wannan ne kaga babu laifi. Eh, Allah ya samu dace.
Sai kuma tambayar Malam Ali Musa Taura da yake cewa akan makalla na ji ana cewa reno na uwa ne, to amma da yawa idan ma'aurata suka rabu sai da ji an ce mijin ya biya kuɗin shayarwa, shi nake son malam ya min ƙarin bayani.
Eh, wato idan aka ce reno shine ɗawainiyar yaro, ba shi mama, kula da lafiyarsa, yi masa wanka, yi masa wanki, lallashinsa, duk dai da kula da faɗi tashinsa, wannan shine abin da ake kira da reno. To ita uwa ita ce Allah subhanahu wata'ala yasa za ta shayar da ɗanta ko ‘yarta lokacin haihuwa. Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilain liman arada an yutimma rida'a. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yan da suka haifa wato shekara 2 cikakku ga wanda suka nufin za su cika wannan shayarwa. Ma'ana ita ce za ta yi wannan. Me yasa za ta yi wannan a lokacin ba za a bata komai ba? Saboda ciyarwa da uban ɗan ko uban ‘yar yake mata tana ƙarƙashin kulawarsa, matarsa ce, shi yake ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, duk wani abin da ake buƙata shi yake yi. To wannan ya zama wajibi ne, dama ba za ta nemi wani abu ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wusaha. Cewa wanda aka haifawa to ciyar da su da tufatar da su wajibi ne a kansa. Al mauludu lahu a nan shine wanda yake uba mahaifi. Ɗayan biyu, ko dai tana ƙarƙashin igiyar aurensa, to dole shi zai ciyar ya shayar ya komai Duk abin da ake buƙata. Idan ya zamo cewa sun rabu da wannan matar, to nan ɗayan biyu. Ko dai a yi yarjejeniya da ita cewa to za ta ci gaba da kula da wannan 'yar ko wannan ɗan, ko dai shi da ita yarjejeniya, to duk wata zan baki kaza, tunda yanzu ba shi zai ciyar da ita a tabar gidansa. Ana buƙatar sabulun wanka, sabulun wanki, ana buƙatar abinci lokaci yanzu akwai buƙatar pampers, kai akwai buƙatar ma ɗan net da za a sa ma yaro saboda sauro, 'yan magungunan asibiti idan an rubuto da duk wannan abubuwa. To ya zamo an yarjejeniya duk wata zai ba da kaza. In abun ma bai yiwu ba ta kama sai an je wata hukuma ko hisba kai ko ma kotu, to da ya halatta zuwa yi wannan domin a sami matsaya. To Allah sai ce wa in ta'asartum, idan ma an yi kikikaka, ita ta ce kaza za a bata, shi ya ce ba zai ƙara da kaza ba, fasaturdi'u lahu ukra, to sai a je a samu wata mata can ai tsada da ita a bata ta yi wannan aikin. To wannan shine ma'anar cewa idan aka rabu to ba za a ƙwace ɗan nan in dai ba a yi kikikaka ba, dole ita ce za ta kula da shi. Malamai ma suka ce idan aka rabu da mace, miji ya saki mace, to idan ya mace ce tana nan tare da ita sai lokacin da ta kai aure, in dai ba wani aure ta yi ba. Shi ma in yaro ne, abin nan namiji, shi ma sai ya girma, misali ya kai kamar lokacin balaga. Allahumma sai dai malamai sun togace jin tsoron ɓacin tarbiyya, a ce gidan su matan nan ana jin tsoron sakaci na tarbiyya, to wannan matsala za ta sa a karɓi ɗa. Ko kuma idan ta yi aure, to idan ta yi aure za a karɓi wannan ɗa, musamman a ce shi miji na biyu ba zai da aje masa da wani abin haihuwa ba. Yawwa, to wannan shi yasa ake cewa in an rabu ita ce za ta yi reno. Har ma wasu malamai suka ce kai in ma ya zamo ita ba ita ce za ta ci gaba da renonsa ba, to idan akwai halatta yatta ko ƙanwarta ko ma mahaifiyar ita matar, domin an fi sa ran tausayawa a wannan ɓangaren, to su ya kamata su ci gaba da kula da wannan abin haihuwa har ya kai munzalin da ainihin za a iya cewa an karɓe shi.
Masha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe kusan da za mu iya ɗauka wadda ta fito daga wajen Kabiru Sha'aibu Basirka, wanda yake son sanin adadin kwanakin da mutum zai yi yana ƙasar idan ya yi tafiya.
To wannan Malam Salisu, an sha faɗa, matsala ce wadda malamai sun saɓa tsawon shekaru, ba wai tun yanzu ba. Su Malikawa suna ganin in dai mutum ya je gari da niyyar zai yi sallah 20, misali daga Kano ya zo Dutse, ko kuma daga Dutse ya je Maiduguri ko ya je Kaduna, ko da duk wata tafiya wacce ta kai a ce wato an yi ƙasaru. To gun Malikawa daga saukarsa ya san cewa zai yi sallah 20 a garin, ma'ana kaga wuni 4 kenan, to kawai a gunsa ya zama ɗan gari, sai ya ci gaba da cika sallah. Sai dai idan ya je da niyyar wata buƙatar da inda zai same ta a yau zai juyo, sai aka ce sai gobe, goben ta aka ce sai jibi, jibi ta aka ce sai gata, ko zai shekara a haka zai ta yin ƙasarsa. Wani mutum ne ya zo nema, sai aka ce ya yi tafiya ya waya, gobe zai taho. Goben ta aka ce an ɗan samu matsala sai jibi, jibin aka ce an samu matsala sai gata, aka yi ta wannan, ko shekara mutum zai ci gaba da yin ƙasarsa. Su kuma Hanafawa suka abin nan suka ce to duk mutumin da ya gamsu cewa zai yi sati 2 cif ko kuma kwana 15, to wannan mutum shi ne ɗan gari. Amma ko daga zuwansa ya san iya kwana 10 zai ya dawo, ko kwana 11, 12, 13, to zai ci gaba da yin ƙasaro, ba sunansa ɗan gari ba. Da yawa su kuma daga cikin malaman hadisi suka ce a'a, babu aya ko hadisi da suka iyakance kwanaki, kawai ya danganta matafiyi ne kai ko ba matafiyi ba. In dai kana nan a matsayin matafiyi, ba garinka ba ne, kuma babu wani abin da kai da ya nuna cewa kai ɗan gari ne, to kawai ka ci gaba da yin ƙasarunka. Akwai abubuwa da malamai na zamani suka ambata a yanzu, suka ce akwai tasarrufat da zaka a ce kawai kai ka zama ɗan gari. Misali mutumin da ya je karatu a gari, a garin nan kawai sai aka ya sai motar hawa, kuma ya ma buɗe ainihin abin da akawun ɗinsa a wani banki misali, kuma ga wurin duk da irin abin da 'yan gari suke yi, gashi shi ma ya fito da motar sai ya je kasuwa ya saye saye sayewa ne, to yanzu ya zama ɗan wannan garin. Saboda haka nan ba zai ci gaba da yin ƙasar ba, sai dai ya ci gaba da cika sallah kamar sauran mutane wanda suke na gari.
Masha Allah. Masu sauraro, kamar yadda muka faɗa, yanzu lokaci da za mu ba ku damar yin kira kai tsaye domin yin tambaya a lamba 09137, wato 27370869.
Masu sauraro, duka-duka da hakan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fatawa kai tsaye a nan tashar rediyo Jigawa, shirin da ofishin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA yake ɗaukar nauyin zuwa tare da babban malamin mu a Sheikh Malam Muhammad Nasiru Yahaya. Madadin waɗanda suka tallafa wajen zuwan shirin da kuma wacce ta sada mu da ku Aisha Idris, sai jagoran shirin kuma manajan darakta na hukumar gidajen rediyon jihar Jigawa Malam Yusuf Adamu Babura, Salisu Sha'ibu Dutse ke fatan mu sadu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.